Masu kallo da sauraron mu mabota kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya daga tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, inda ni Abdulaziz Garba zan gabatar da shiri. Yau insha Allah za mu fara da jaridar Mutation, inda shafin da ta rawaito a jiya Talata ne ministan yaɗa labarai da ci gaban ƙasa ya kaddamar da wani gagarumin aikin tsaftar muhalli, inda aka ɗauki matasa sama da kusan 500 aiki a babban birnin Kamaru, Yawunde. Wannan taron ya kaddamar da manyan ayyukan kwadago HIMO, wanda shugaban ƙasar Paul Biya ya yi alkawarin bayar da kuɗaɗe masu yawa. Jaridar Aminiya a shafin nata ta rawaito 'yan bindiga sun sako mutane 45 bayan sulhu a Katsina. A nasa jawabin, Isiya Kwashin Garwa ya yi kira ga dukkan ɓangarorin da suka cika alkawarin da suka ɗauka domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Jaridar Mali Point a shafin nata ta nakalto yaƙi da ta'addanci a Majalisar Ɗinkin Duniya, IOS ta yi kira da samar da ingantacciyar haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel, IOS, ta ƙudiri aniyar ƙarfafa haɗin gwiwar yankin wajen yaƙi da ta'addanci. Ta sake jaddada hakan a ranar Talata a gaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya yayin wani taron ganawa da jama'a da aka sadaukar domin farfado da haɗin gwiwar yankin a yaƙi da ta'addanci a yammacin Afirka da yankin Sahel. Jaridar TRT Hausa shafin nata ta rawaito Majalisar Dokokin Amurka za ta binciki zargin yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Ranar Alhamis za a gabatar da kwamitoci biyu na shaidu, ciki har da manyan jami'an ma'aikatar harkokin wajen Amurka da shugabannin addinai na Najeriya. Jaridar DW Hausa a shafin nata ta nakalto wata ta kuɓuta cikin ɗaliban da aka sace. Ɗaya daga cikin 'yan mata ɗalibai 25 da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya ta samu kuɓuta, ta koma gida. Jaridar Mali Point a shafin nata ta rawaito Tarayyar Turai ta jaddada aniyarta duk da dakatarwar ƙasar Mali daga cikinta. A baya-bayan nan shugaban Hukumar Tarayyar Afirka ya yi kira da a ɗauki matakin yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta sake sabunta alkawarinta ga ƙasar Mali yayin taron sauraron ƙarar da ministan harkokin wajen Mali Abdullahi Diop ya gabatar a ranar 17 ga watan Nuwamban 2025 ga sabon wakilin musamman na shugaban hukumar ta Tarayyar Turai, Dr. Mamadu Tangara. Sai kuma jaridar Mali Point ta sake kuma nakalto cewa hukumar kula da sadarwa ta ƙasa HAC ta yi gargaɗi kan hare-haren da ake kaiwa wakilan gwamnatin Mali. Ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwar manema labarai mai ɗauke da kwanan watan Talata 18 ga watan Nuwamba 2025. A cewar sanarwar manema labarai, wannan tofin alatsi ne ya biyo bayan yawaitar kalaman ɓatanci ga hakimai da ƙananan hukumomi da ke da alhakin aiwatar da hukuncin da ya dace. Jaridar Hausa Bakwai a shafin nata ta nakalto shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman muhimmiyar tarba a fadar White House da ke Washington DC. Jaridar RFI Hausa a shafin nata ta nakalto martanin Hamas da wasu ƙasashe kan amincewa da daftarin Gaza da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi. Hamas ta ce shirin zaman lafiyar Gaza da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar, wanda kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da shi a yau, ya gaza kare dukkan muradun Falasɗinawa, walau ta fuskar siyasa ko ayyukan jin kai. Za mu karkare ne da BBC Hausa nata shafin ta rawaito cewa Zelensky zai kai ziyara ƙasar Turkiya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai yi tafiya zuwa Turkiya a ranar Laraba a wani matakin yunkurin da yake na sake farfado da tattaunawar zaman lafiya tsakaninsa da Rasha. Sanarwar wadda shugaban Ukraine ya fitar na zuwa ne yayin da sojojin Rasha ke ci gaba da kai hare-hare ta ƙasa. Madalla Adamu Sadu injiniya. Masu kallo, a yau muna tare da Maimuna Abdullahi, 'yar jarida, kamar yadda kuka sani, kamar wato kowace ranar Laraba. Tare da ita za mu yi filla-filla ga waɗannan labarun duniya da muka kawo muku a wannan rana. Maimuna Abdullahi, barka da warhaka.
Barka Abdulaziz Garba, masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Mu Zagaye Duniya.
Madalla, kai tsaye za mu fara da jaridar Aminiya, inda ta nakalto 'yan bindiga sun sako mutane 45 bayan sulhu a Katsina. A nasa jawabin, Isiya Kwashen Garwa ya yi kira ga dukkan ɓangarorin da suka amince da suka cika alkawarin da suka ɗauka domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Wannan da al'amari na sulhu, Maimuna Abdullahi, kamar yadda muka sani, an daɗe ana neman yi a ƙasar tarayyar Najeriya, musamman ɓangaren malamai da dama su ma suna iya ƙoƙari na ganin wato yadda za a yi ya zama cewa an samu zaman lafiya ko kuma wato haɗin kai tsakanin 'yan ta'adda da kuma jami'an tsaro ko kuma farar hula. Wannan dai labari na nuni da cewa biyo bayan wato ainihin al'amarin da ya faru a kwanakin baya wanda aka sace wasu ɗalibai, to wannan dai a jihar Katsina ce, kuma an yi sulhu har ma ya kai ga an sako wasu waɗanda sun daɗe dama da yin garkuwa da su, akalla 45, wanda ana ganin kama wannan karon wannan sulhu ka iya tabuka wani abin a zo a gani, yayin da so da dama kuma idan an yi sulhu ba a samun mafita, ba a samun biyan buƙata. Me za ke cewa kan wannan sulhu wanda ƙarƙashin jagorancin Isiya Kwashin Garwa ne, rikakken ɗan ta'adda wanda wato shi ne ma ulmu a ba'isi yake kan gaba akan wannan sulhu? Kina gana wannan karon, Maimuna, abin ka iya haifar da ɗa mai ido, musamman a jihar ta Katsina?
Madalla Abdulaziz Garba, a gaskiya wannan dai labari ne zan iya ce ba karon farko ba ne muke samun ire-iren waɗannan labaru wanda kake ganin cewa za a ce an yi sulhu, gashi an sako waɗanda aka yi garkuwa da su. Amma to ka gani wannan ni ina ganin cewa ba wani abu ba ne, domin zaka ga cewa bayan an yi wato an sako waɗansu, zaka samu labari idan har muna raye nan da mako guda zan baka, zaka ga cewa a ce an yi garkuwa da wasu mutane ko kuma da ɗalibai da dai sauransu. Idan baka manta ba, jiya mun tattauna akan batun ɗaliban da aka yi garkuwa da su guda 25, ko da yake ma wannan ma labarin da aka bar aka ce an ba da wannan labarin ne kawai, har ila yau ba a tantance adadin yaran da aka yi garkuwa da su ba. To ka gani abu ne da mai kamar wuya. Wannan ni duk ba wasu wato ba abin da za a iya ce za a tafa ma ko kuma gwamnatin ƙasar tarayyar Najeriya domin ko jami'an tsaro ba, ko kuma sulhun da ake yana haifar da ɗa mai ido ba, domin a kowane lokaci idan har da an sako waɗansu waɗanda aka yi garkuwa da su, za a iya ce wata da watanni ko kuma shekara da shekaru za ka samu labarin cewa an sake an wato an yi garkuwa da ɗalibai mata ko kuma yara, an koma gidan jiya, babu wani abu, ba mutuntawa.
ko jami'an tsaro,
A kodayaushe ba a mutunta wato yarjejeniyar da ake yi a can ƙasar Najeriya na cewa za a yi sulhu da 'yan ta'addan ne. Har ila yau ne kan gaskiya bana ganin abin da yake tabukawa wannan sulhun da ake tsakanin 'yan ta'adda. Kawai abin da muke kira da wato gwamnatin tarayyar Najeriya ya kamata su tsaya tsayin daka ganin cewa an kawo ƙarshen dukkanin 'yan ta'addan. Wani sulhu ana ganin cewa akan za a iya idan an yi sulhu a samu mafita, to sai kuma ana ganin cewa yana shan bamban, domin har ila yau abin da ake gudu nan shi ake yi, kamar garkuwa da mutane, an kashe al'umma, an yi kaza. A kodayaushe rahotanni suna zuwa mana fa, wasu fa ba sa iso mana ko kuma ba a bayyana, ba mu bayyanawa, amma kan a kodayaushe ba za a taɓa yin kwanaki ɗaya, biyu, uku za a ce ba yi garkuwa da mutane.
Ba ya gana wannan karon ka yayi tasiri tun da ya kar sun sako masu garkuwa 45?
Eh, to ni kan a gaskiya ina ganin cewa Ni na ganin ba abin da zai iya haifa.
ƙarƙashin sulhun din ne.
Na riga na faɗa maka a tun farko cewa ba karon farko ba ne. Zaka ga cewa domin an yi sulhu an sako wasu, idan ba mu manta ba kwanakin baya akwai waɗanda aka sako, ina ji 36 ne su ma akan hakan bayan an yi sulhu ne wanda malam ya je ya same su, aka zauna aka tattauna da su. Amma har ila yau me ake yi? Ba a ci gaba da garkuwa da mutane ko kuma da ɗalibai ko da mata, ba a kashe al'umma, ana yi. To ka gani me yake haifarwa? Ba abin da yake haifarwa, kawai a tsaya ne ganin cewa an tsayar wani cewa wani sulhu ba bai haifar da ɗa mai ido. Idan ba mu manta ba, nake ji gwamnan jihar Dikko Radda wanda ya fito ya maganan cewa yake bukatan A taimaka masa na ganin cewa ni irin abubuwa haka ne nake buƙata. Ya kamata dukkanin jami'an tsaro a tsaya a saka ni tsaro a ko ta ina, fannin da aka san cewa waɗannan an san dajujjukan da su 'yan ta'adda suke nan.
Haka ne.
To me yasa ba za a tsaya a wannan dajujjukan cewa ganin an kawo ƙarshen su ba, a nuna musu cewa tun da yanzu zaman lafiya bai kawo muku, bai ka ƙarshen ku ba, yanzu ƙarfi ne zai kawo, ko ba hakan nan ba? To amma an kasa, har ila yau an kasa bashi goyon bayan da zai ƙarfafa masa ganin cewa shi ma ya cimma burinsa, abin da yake so. To ka gani, har ila yau ne kan na ganin zaman sulhun da ake yi ba wani abu ba ne, ko kuma bai haifar da ɗa mai ido. Ya kamata a sanja salon tafiya. Wai an sako al'umma ko kuma an sako mutane 45 da aka kawo domin ƙarƙashin sulhun da aka yi, ni duk na ganin duk banza ne. Gobe ma za a ji cewa an yi garkuwa da mutane, ko kuma ɗalibai, ko mata, ko kuma manoman da suka tafi dai neman abin duniya ko kuma abin rayuwa na yau da kullum, za ka ga cewa an yi garkuwa da su. To meye amfanin sulhu? Babu amfanin sulhun da ake yi, babu. Ya kamata a sanja salon tafiya ganin cewa wannan duk abubuwan ɗin sun tsaya a gaskiya.
To madalla, muna fatan haka. Za mu ci gaba da jaridar Mali Point a shafin ta ce yaƙi da ta'addanci a Majalisar Ɗinkin Duniya. A Majalisar Ɗinkin Duniya, AES ta yi kira da a samar da ingantacciyar haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel AES ta ƙudiri aniyar ƙarfafa haɗin gwiwar yankin wajen yaƙi da ta'addanci. Ta sake jaddada hakan a ranar Talata a gaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya yayin wani taron ganawa da jama'a da aka sadaukar domin farfado da haɗin gwiwar yankin a yaƙi da ta'addanci a yammacin Afirka da kuma yankin Sahel. Wannan ya biyo bayan sun yi amfani da zaman da aka Majalisar Ɗinkin Duniya, Maimuna Abdullahi, kamar yadda muka sani, musamman a shekaran jiya, kun ce a jiya ne ko, a kwamitin sulhu, wanda wannan kwamiti ne wato ya amince ma da ƙudirin shugaba Donald Trump, baki manta ba, wanda yake nema da a sake wato samar da zaman lafiya tsakanin wato zirin Gaza da kuma Isra'ila.
Jiya.
To a cikin wannan tattaunawar, in kika duba, wasu wakilai a wannan ƙungiya na wannan ƙungiya ta AES sun halarci wannan zama. To a cikin wannan zama ne suka yi kira, kwance ita ƙungiyar ta yi kira da a samar musu da mafita, musamman wajen wato taimaka musu da wato abin da suke fuskanta na yau da kullum na taɓarɓarewar ta'addanci ko tsaro a wannan yanki ko a waɗannan ƙasashen nasu. Ya kike ganin wannan wato zama ko wannan kiran da suke yi? Kuma kika duba, ba ta nan mamba, kun ce ba sa nan mamba a cikin wannan ƙungiya ta Tarayyar Turai. Kina ganin ka iya yin tasiri wannan kira wannan karo, Maimuna Abdullahi, ita ƙungiyar AES?
Eh to Abdulaziz, ina ganin cewa hakan zai iya yi tasiri, kasancewa idan muka duba muka gani ƙungiyar AES suna iya ƙoƙarin su na ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci a waɗannan ƙasashe guda uku, Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Niger, wanda muke ganin waɗannan shugabannin wato sojin ƙasar da suke iya ƙoƙarin su na ganin cewa an samar da zaman lafiya. Idan muka duba muka gani, ƙasar Mali ƙasa ce wanda da a baya, ko kuma Burkina Faso, wanda suka kasance a kodayaushe ake ta'addanci, ake kai hare-hare, amma tun musamman ma kaman ƙasar Mali, za mu duba mu ga cewa tun lokacin da shi wannan shugaban sojin ɗin shekara ta 2021 da ya hau, Da Assimi Goitan da ya hau ragamar mulkin ƙasar, za mu ga cewa akwai canji a fiye da baya.
Assimi Goita.
To ka gani, abu ne da za a iya ce yanzu kiran da suke yi zai iya yi tasiri, ko da yake ba su a cikin wato wannan kwamiti, amma dole za a iya ce za a dinga samu ko ta ina. Za ka ga cewa kiran da ake yi, wani ko da bai taimaka da ƙarfinsa ba, akwai yadda zai iya gaya maka yadda za a iya a samu mafita, ko da da baki ne ko kuma da nasiya da wasu dai ababe, ba dai ko da makami ba. Za ka ga za a iya samu Da shawarwari.
Shawarwari ko?
Za ka ga cewa an iya an samu mafita akan abin da aka saka gaba. To amma idan har ana wato girman kai da nuna isa da cewa kai za ka iya ka magance matsalar ƙasar ka kai kaɗai, abu ne mai kamar wuya. Kamar da nake ganin cewa ƙasar wato Najeriya, kamar yadda muka yi magana a ɗazu, ina ga cewa wato shi bai ƙarfafa kansa, shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai ƙarfafa wato ƙarfi ta fannin tsaro ba. Akwai abubuwan da ya saka a gaban shi, wannan kaɗai yake duba. To ka gani, wannan kuma ba yadda za a yi a ce an samu zaman lafiya. Kamata a fara samun tsaro a ƙasa kafin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. To kaga wannan ƙasashe guda uku Ni zan iya ce na farko tukuna za mu iya mu fara jinjina musu da kuma muna buƙatan wannan kiran da suke yi da fatan cewa za a samu masu mafita, za kuma a ce za a iya ce kuma za su samu kwanciyar hankali da suke buƙata a waɗannan ƙasashen guda uku. Wannan kira ina ji zai iya haifar da ɗa mai ido da wannan kon da yake dai ba sa cikin wannan kwamitin, za a iya ce an samu kasancewa sun halarci wannan taro na kwamitin da aka yi, ina ga cewa za a iya samu su samu mafita gami da abin da suke buƙata.
Ba kya gani ta wani ɓangare kiran da suke wa ita wannan ƙungiyar Tarayyar Turai kusan somin taɓi ne ko kuma alamu ne da yake nuna da cewa wala Allah nan zuwa gaba za su sake kulla alaka da wasu ƙasashe a nahiyar Turai, musamman in kika duba an ga raba gari ko musamman da wasu ƙasashe, musamman Faransa da sauransu.
Ka san Harkansu kamar za mu yi mu ce harkar siyasa harka ce kamar za mu yi mu ce wasa, domin za ka ga cewa ɗauka akwai ɗaukan hankali. Wani za ka iya ka ce ba za su iya aikata hakan ba, sai kuwa hakan ya iya faru. To ka gani wannan abu ne da za mu yi mu ce she su suka san yadda suke tafiyar da al'amarinsu kuma yadda za su tafiyar a zuwa nan gaba, ko ma me zai iya faruwa, kamar yadda kake gani a wannan wato ƙasashen guda uku, wanda ne kan gaskiya ina yaba da tafiyan da suke yi, ina yaba tafiyan su, kuma ina ganin cewa akwai samun nasarori a cikin wannan tafiyan nasu, wannan ƙasashen guda uku, domin a gaskiya sun kasance jarumai waɗanda muke gani ake ganin canji a waɗannan ƙasashen guda uku na AES, Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar.
Za mu ci gaba da TRT Hausa a shafin ta ce Majalisar Dokokin Amurka za ta bincike zargin yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya a ranar Alhamis. Za a gabatar da kwamitoci biyu na shaidu, ciki har da manyan jami'an ma'aikatar harkokin wajen Amurka da shugabannin addinai na Najeriya. Wannan ya biyo bayan kiran da ministan harkokin waje na ƙasar tarayyar Najeriya ya yi to Yusuf Tuggar, wanda bayan tattauna da aka yi da shi yake cewa a halin yanzu ma ita wannan ƙasa ta wato Najeriya tana tattaunawa ma game da wannan al'amari ko wannan furuci na shugaba Donald Trump, tana tattaunawa da ita wannan ƙasa Amurka. Ya bayyana haka musamman Abuja da aka yi mishi tambaya. Kuma shugaba Donald Trump, kamar yadda muka sani, yana duk iya ƙoƙari ne ko in ce wato na wato aika ma'aikatar harkokin waje, ma'aikatar tsaronsa domin wato kwato wa Kiristoci 'yancinsu da kuma mutunci ko ɗaukar fansa, wanda a tunanin shi ana harhalaka su ne ba gairi ba dalili, kuma gwamnati ba ta ɗaukar mataki. To wannan dai labari na nuna cewa a gobe ne ko Alhamis ake sa ran wai za su yi zama na musamman ta yadda za a yi a kama bakin zaren tsakanin jamhuriyar, tsakanin tarayyar Najeriya da kuma ita wannan ƙasa ta Amurka.
Alhamis.
Maimuna Abdullahi, ba kya ganin ta wani ɓangare domin ana suka game da wannan al'amari, yayin da wasu tunanin su ya bambanta, suke cewa na ma da so samu a yanke dukkanin wata hulɗa ne da ita wannan ƙasa ta Amurka, domin tamkar cin fuska ne ga shugaba, ga ainihin ƙasar tarayyar Najeriya, wannan furuci na shugaba Donald Trump. Ya yake ganin wannan taron zai iya kasance akwai wakilai ko ce gwamnatoci wasu na tarayyar Najeriya a wannan zaman da za a yi gobe, da wasu kuma hukumomi na ƙasar Amurka, musamman kan wannan furuci na shugaba Donald Trump?
To, a gaskiya idan muka duba muka gani, a kodayaushe mun yi magana, ina ji kwanakin baya mun yi magana akan wannan furucin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya yi game da ƙasar Najeriya, inda yake maganan cewa wato ana kashe Kiristoci na ƙasar, wato ƙasar a Najeriya, arewacin ƙasar Najeriya. Sanin kowa ne cewa ƙasar Najeriya, arewacin musamman ma, yadda ake kai wato munanan hare-hare a wannan yankin, za mu ga cewa ba a bambanta ƙabilu ba, wato kowaye kashewa ake yi a can. Ba a duba cewa kai Krista ne, ba a duba cewa kai Musulmi ne, ba a duba cewa kai wato ba maguze ne, kai dai duka dai ƙabilu ba a bambantawa, kowa kashewa ake. To kamar da ake maganan cewa gobe za a yi zaman kwamiti domin ganin cewa yadda ake wato kashe dai da sauransu, za su yi nazari Akan wannan furucin.
za su yi nazari akan wannan furucin nasa.
To a gaskiya ya kamata su san nazarin da za su yi, domin wannan yana nuna alaƙa, yana nuna alamu ne na cewa wato ya kamata a yanke dukkanin hulɗoɗi tsakanin ƙasar Najeriya da kuma Amurka, wanda akwai abubuwan da Ya kamata su duba ba su yi, ya kamata yi, domin kamar yadda maganan da muka tattauna a safiya, yadda ƙasar Saudiya da ƙasar Amurka, kowa ya san cewa ga yadda abin da ya faru a shekara ta 2018 na babban jaridan da aka kashe a ƙasar Saudiya. Amma a yau kasancewa Donald Trump ya dawo kan ragamar mulki, me yake so ya yi? Ba ya kashe maganan cewa ƙasar Saudiya, Yarima bai da hannu akan kisan Jamal Khashoggi ba? To ka gani yanzu me duniya, me Donald Trump zai iya gaya ma duniya? Ba abin da zai iya faɗa tun daga yadda ƙarara cewa akwai son kai.
Ta nuna ƙarara akwai son kai, son zuciya, ba mutunta hakkin ɗan adam.
Yawa. To ka gani Ba mutunta hakkin ɗan adam. Yanzu dai kawai akwai dai abin da yake buƙata ne da ƙasar Najeriya, ko kuma akwai wata maƙarƙashiyar da yake nema ya ƙulla ma ƙasar Najeriya ne kawai na ganin cewa sun shiga wani halin da ba shi kenan ba. Shi yasa duk yake tada wannan furuci. Ga abin da ya kamata ya ce ya ɗaukaka ƙara a kodayaushe an samu mafita, ganin cewa an biya diyya gami da kisan da aka yi masa. Ba matar shi ta fito ta yi bayani akan wannan kashe mijinta da aka yi, cewa ita bata amince da hakan maganan da Donald Trump ya fito ya yi ba, amma ba shi ba ne a gaban shi. Shi abin da ya saka kawai ya ga cewa akwai maƙudan kuɗaɗe ko kuma akwai alaƙar da suke kullawa wanda kuwa zuwa nan gaba za mu ji kuma wanda zai fi hakan abin da wato ƙasar Saudiya za ta bayar a halin yanzu. To ka gani, ni zaman da za a yi goben nan, ina ganin dai kawai cewa akwai dai abin da suke buƙata ne ƙasar Amurka da ƙasar Najeriya. Shi yasa muke kira a kodayaushe ƙasashenmu na nahiyar Afirka su yi taka tsantsan da ƙasashen Turai, domin a gaskiya ba za su taɓa son mu ba, ba za su taɓa son, domin sun rena ƙasashen Afirka ne fiye da yadda ake tsammani. To shi yasa kake ganin idan akwai maganan da zai fito a ƙasar Afirka, za ka ga cewa ƙasar Afirka, za ka ga cewa ƙasashen Turai suna wato rura wuta a wannan ƙasar na ganin cewa an samu tashin hankali, rashin zaman lafiya a wannan ƙasar, domin sun san abin da su ma za su samu a wannan wajen. To mu dai fatan mu dai Allah ya sa wannan zaman da za a yi.
In kika duba manufofin wato wakilai na ƙasar tarayyar Najeriya, wannan zaman da za a yi shine yadda za a yi ya janye kalaman ko wannan furucin da ya yi. Amma idan ka duba yanzu hakan nan, shugaba Donald Trump na samun goyon baya 100% akan wannan furuci, musamman waɗanda ainihin 'yan asalin wannan ƙasa ne. Kika duba mawaƙiya Nicki Minaj, ita ma ta fito ta nuna wato farin ciki, ta nuna wato cewa wannan kalmar da ya furta kalma ce take kan gado, ta wato yarda da wannan kalmar tasa. Kuma kika duba tana da tarin masoya da ba za su girgu ba, musamman a ƙasar tarayyar Najeriya. To ta wani ɓangare kina gani wannan zama, Maimuna Abdullahi, zai iya datse mishi gwiwa akan matakin da ya yi niyyar ɗauka na aika wato ainihin Pentagon ƙasar tarayyar Najeriya domin ƙwato wa Kiristoci 'yancinsu? Kina gani hakan ka iya yi tasiri, ka iya canza mishi tunani akan haka?
To, kamar yadda na yi magana baya, ka san harkar siyasa, hakan zai iya faru kamar da kuma bai zai iya faru ba. Zai iya canja manufarsa na cewa gashi zai janye furucin da ya yi a baya.
Idan an samu jituwa, tattaunawa ko?
Idan an samu Yawwa, zai iya janye furuci kamar da kuma bai zai iya janye furucin ba. Zai iya ce zai ƙarfafa cewa sai an kawo waɗannan jami'an tsaron ɗin a wannan ƙasar, ganin cewa an kare hakkin Kiristoci a wannan ƙasa. To ka gani, shi sa nake gaya maka harkar siyasa.
ko ya gindaya sharuɗoɗinsa gwamnati ta tabbatar mishi da cewa za ta ɗau mataki.
Yawwa, zai iya ce zai tabbatar da cewa ba su da hannu akan kisan da ake ma Kiristoci.
Domin dama shi zargin gwamnati yake rashin ɗaukar mataki.
Ɗaukan mataki. To idan muka duba muka gani, a kodayaushe muna kiran gwamnatin ƙasar tarayyar Najeriya da cewa ba a ruwansu da duk abubuwan da ake, kisan da ake ma talakawa da dai sauransu a ƙasar Najeriya, ba su damu ba, ba sai lallai Kiristoci ba. Ya kamata fitowar da zai yi magana, ya yi magana ne na jimillar al'umma baki ɗayan da ake kashewa, domin kamar da na yi magana a farko, ba Kiristoci kaɗai ake kashewa a ƙasar Najeriya ba, kowa ma kashewa ake. To me yasa bai zai fito a matsayinsa na shugaban da yake ji da kansa ya fito ya yi magana akan dukkanin al'umman da ake kashewa ba? Ya kamata a ɗauki matakai, ga matakan da ya kamata a ɗauka. Zai iya turo jami'an tsaron sa da kamar da yake maganan cewa a taimaka ma ƙasar Najeriya da ganin cewa sun wato kawar da ta'addanci a wannan ƙasar. To amma ba zai ce Kiristoci kaɗai zai kare ba.
Za a kare a wannan ƙasar ba. Wannan abu ne mai kamar wuya, kamar da nake faɗa, domin babu yadda za a yi a ce baƙon da zai zo cikin gidanka ya ce ya san dukkanin kurɗe-kurɗen cikin ɗakinka.
Ba zai yiwu ba.
Wannan ƙarya ne. To sai dai kawai dai za mu yi mu ce idan da haɗin kai za a iya ce an cimma manufa, amma idan har babu, babu yadda za a ce an samu abin da ake buƙata. Ya kamata dai wannan zaman da za a yi su san me za su faɗa a wannan zaman, ya zamana kuma an cimma matsaya ɗaya domin ganin cewa an samu mafita da kuma abin da ake buƙata. Amma da hakan nan ba kam, ba yadda za a ce ana cikin irin tashe-tashen hankula a ce an samu kwanciyar.
Muna dai jira mu ga sakamakon ko, insha Allah. To, insha Allah, har ila yau muna nan a cikin tarayyar Najeriya, na jaridar DW Hausa ta ce wata ta kuɓuta cikin ɗaliban da aka sace. Ɗaya daga cikin 'yan mata ɗalibai 25 da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya ta samu kuɓuta kuma ta koma gida. Maimuna Abdullahi, jiya mun tattauna kai ko a shirin Duniyar Mu a Yau, waɗannan ɗaliban a makarantar kwana, wanda kuma mun san ba karo na farko ba ne suke fuskantar wannan ƙalubale. Kuma in ka duba wannan, ita ta yi ƙoƙarin ta kuɓuta, amma babu labarun da suke nuni da cewa ga hanyar da ta bi ta samu ta kuɓuta daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. To, ta wani ɓangare ba kya ganin ana, domin har ila yau ana ci gaba da bincike, kuma wato gwamnati ta aika jami'an tsaro a haɗa kai da sojoji domin gano tattakin da suka bi, ko in ce maɓoyar waɗannan 'yan ta'adda. Ta wani ɓangare, Maimuna Abdullahi, wala Allah ki ce kamata ya yi a yi amfani da wannan yarinya ko so samu tun da har ta iya komawa gida domin gano maɓoyar waɗannan 'yan ta'adda. Kina ganin hakan ka iya faruwa a irin wannan tafiyar da ake a yanzu? Zai iya yiwu a yi amfani da ita wajen gano waɗannan da suka yi wannan aika-aikan, waɗannan 'yan bindiga?
To, Abdulaziz Garba, ko da yaushe muna kiran sakacin wato gwamnatin ƙasar Najeriya a ko da yaushe. Domin wannan wato garkuwa, ko na ce sace yara ɗaliban da aka shigo aka yi ranar Litinin.
Tsakar dare, ƙarfe 4.
Eh, ranar Litinin da sanyin safiyar kenan, wannan Litinin aka sace waɗannan yara. Ni ina ganin cewa akwai sakaci a kodayaushe gwamnatin tarayyar Najeriya, amma ku yi haƙuri fa, wallahi gwamnatin tarayyar Najeriya na da sakaci. Domin da muka duba muka gani fa, waɗannan 'yan ta'addan ɗin ba su fita ƙasan ba.
Suna nan.
Suna cikin ƙasar. Kuma da suka fara shigowa wannan makarantar, za ka ga cewa sun ta harbin uwa, sun ta harbe-harbe
kan mai uwa da wabi. Haka ne.
Su aikata abin da suke so, kafin su yi garkuwa da ɗaliban da suka yi, kafin su tafi da su, su kashe kuma, ya ake kira, mai gadin wannan makarantar. To ka gani abu ne da zan Makarantar.
iya ce da mataimakin shugaban makarantar. Mutane biyu.
To ka gani abu ne da zan iya ce sakaci. Domin yanzu suna wannan ƙasar, ba su fita ba. Me yasa ba za a ƙarfafa tsaro a kodayaushe kamar da nake faɗa ba? Ba za su yi ba. Suna jira sai an aikata abu. Hakan nan za ka ga cewa jijiyoyin kawunan dukkanin gwamnati ya tashi na ƙarya. Domin zan ce na ƙarya. Yanzu ita wannan yarinyar da ta samu ta kuɓuta, idan har da gaskiya, za a iya yi amfani da ita.
Wajen gano sirrukansu.
Za a iya yi amfani da ita wajen gano sirrukan ta inda aka yi ta biyo har ta iso inda take, ta dawo gida. 'Yar ƙasa ce, 'yar garin ne, ko ba haka nan ba? Ta san dukkanin hanyoyi wanda za a iya yi amfani da ita sosai da za a gano maɓuyansu. Za a iya kuma a ce to gashi, domin idan aka duba aka gani waɗannan 'yan ta'addan ko da suna da maɓuya, aka ga cewa akwai maɓuya ɗaya ko biyu wanda amma a inda an aka tafi wannan wajen za a gano su. Idan ba a gano su a wannan wajen ba, idan suka ga cewa jami'an tsaro sun biyo su, za su a samu makamai da dai kayayyakin su wanda ba za su iya kwashewa a wannan lokacin ba. To yau muna a ranar Laraba, tun ranar Litinin aka yi hakan. Jiya ta kuɓuto. Idan har da jami'an tsaro a waɗannan wuraren, ba za a, ina tsammani ba za a ce ana ci gaba a safiyan yau Laraba da an gano maɓuyansu.
Tun da yake ta iya gane hanyar komawa gida, kenan za ta gane hanyar da ta biyo.
da an gano Sosai, da an gano maɓuyansu, da kuma an yi samu an sako ko kuma an ɗauko waɗansu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. Amma har ila yau shiru, ba abin da muka ji. Mun samu labarin dai kawai ita wannan yarinyar ta yi ƙoƙarin ta kuɓuta daga cikinsu, ta iso har gida. Gaskiya gwamnatin ƙasar tarayyar Najeriya akwai sakaci. Ya kamata su ƙarfafa, su mai da cewa, su ga cewa talakawan nan suna fama. Talakawa fa Su suka zaɓe su fa, talakawa ne suka zaɓe su. To amma idan har ana garkuwa, za a tafi makaranta a je a yi garkuwa da yara, yaya iyaye za su yi? Ya za samu an ce yara manyan gobe, ba su je makaranta ba, ta ina su zama manyan gobe? Babu yadda za a ce sun zama manyan gobe. Ya kamata gaskiya a ƙarfafa wato tsaro a ƙasar Najeriya, a san yadda za a yi ganin cewa al'umma sun samu zaman lafiya, yara sun yi makarantu kamar yadda ya dace. Idan muka zo tun shekara ta 2014 aka yi garkuwa da yara ɗaliban makarantar Chibok, har ila yau wasu har yanzu babu labarinsu, kuma suna cikin ƙasar Najeriya, ba a fita da su ba. To me yasa? Ya kamata gaskiya akwai sakaci, su san yadda za su yi su ga cewa an maido da wato kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar Najeriya.
Ya kamata, Maimuna Abdullahi, insha Allah za mu ci gaba da Hausa Bakwai. A nata tata jaridar ta rawaito shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman muhimmiyar tarba a fadar White House da ke Washington DC. Maimuna Abdullahi, wani al'amari akwai sarkakiya sosai a ciki, kuma yana tada hankula al'umma matuka. Kuma in ka duba wannan muhimmiyar tarba ya samu kwarar da gaske, domin gaskiya tarban da yawanci ba a yi wa shugabanni ne a ƙasar wato Amurka. Kuma wannan ya biyo bayan kisan Jamal Khashoggi, wannan dan jarida tun 2018. Yarima mai jiran gado Mohammed bin Salman ya je ya ziyarci shugaba Donald Trump, kuma kamar yadda labaru suke nuni, ya kara kuma kuɗaɗe, ya zuba kuma jari waɗanda sun kai kuɗaɗe sosai triliyan guda, wanda dama akwai wanda ya fara zuba wanda sun kai wato miliyan 6,000 na wato ainihin dala a can wannan Amurka. To yanzu ya rubanya, ya sake karawa. Yau nan duniya na kallon al'amarin a baibai, yayin da wasu suke suka ga wannan ziyara na Mohammed bin Salman. Muhammad Abdullahi, wani irin tsokaci zaki game da wannan ziyara ta yarima mai jiran gado a ƙasar Amurka?
Eh to, gaskiya sha'anin ziyarar da Yarima Mohammed bin Salman ya kai ƙasar Amurka abu ne da yake ɗaure ma al'umma, ya ɗaure wa al'umma kai. Wannan mun san cewa a halin da ake ciki dai ƙasar Saudiya ƙasa ce wanda dukkanin musulmin duniya yake alfahari da wannan ƙasar, amma sai abin da yake yi ya sha bamban da wasu abubuwan da mu muke jiran shi da hakan. To ka gani yanzu mun duba mun ga yadda kowa ya san ƙasar Saudiya tun shekara ta 2018 ake dai zarginsa da hannu kisan wato wannan ɗan jarida, ficaccen ɗan jarida wato Jamal Khashoggi, wanda aka ga cewa yana da hannu a ciki. To sai daga bisani muka samu labarin cewa a halin yanzu shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana ganin halin da yake ciki ba shi da hannu a wannan kisan da aka yi ma wannan ɗan jarida, wanda kuma al'umma da dama sun fito sun yi tsokaci akan maganan da ya fito yake yi akan wato Muhammad bin Salman. Idan ka duba ka gani, Abdulaziz Garba, zamanin da ake tafiya yanzu kowa kan shi yake duba, kuma wato yawa abin da kasancewa zaka mora.
Da 'yan tere ba
To ka ga cewa Bin Salman shi ma ya san hanyoyin da ya bi ganin cewa ga yadda zai ya share dukkanin laifukan da ƙasar Amurka take ganin shi da shi. Shi yasa yanzu yake kai ziyara. Idan ka duba ka gani tun shekara 7, shekaru 7 yau bai kai ziyara ƙasar Amurka ba, amma yau da yake gashi alaƙar da yake daɗa ƙullawa tsakanin Amurka da Saudiya da kuma abubuwan da yake sakawa a gaba, to ka gani yake taimakawa musamman kamar hannun jari wanda yake ƙara ma ƙasar Amurka. Wannan ai za mu mu ce ƙara ma teku ruwa akan ruwa ne, domin babu yadda za a ce ƙasar Amurka me ta gaza, ba abin da ta gaza.
Haka ne.
Amma kaga yanzu shi ya ɗauka ya kuma ƙara mata bayan wato dala 6,000 ko wanda ya fara bayarwa, gashi yanzu da ya kuma ƙara triliyan guda fa a wannan ƙasar. To ka gani wannan duniya dole ne su soki kuma ƙasar Amurka da ganin cewa akwai wata wato ƙasashen da take nuna cewa tana nan da waɗannan ƙasashen, kuma tana son ƙasar, kuma ba ta buƙatar wato ko da ta yi wani abu za ta yi ta wanke ta idon duniya. Gashi nan mun riga mun gani a idon duniya cewa ƙasar Amurka ta wanke Bin Salman da laifin da Ake tuhumansa da shi na kisan wannan ɗan jarida, ficaccen ɗan jarida. To ka gani, mu babu abin da za mu yi mu ce, sai dai mu ce ma ƙasashenmu na Laraba ko kuma ƙasashenmu na musulman duniya da su yi taka tsantsan, su san abin da suke yi. Ya kamata kuma ƙasashen musulman da suka san cewa idan har ana yaƙi da su, su san cewa ƙasashen Turai ba za su taɓa son su ba, kamar yadda musulunci ya faɗa. Ya kamata idan ɗan uwanka na faɗa da ko da Krista ne, ka san a yanda za ka iya kai tafiya da shi. Tafiyan da ya yi, ba za mu iya mu ce bai yi daidai da ya tafi ba, amma akwai wasu abubuwan da gaskiya bai ɗaukan hankali akan wannan tafiyan da ya. Mun ga yadda ya samu muhimmiyar tarba a wannan ƙasar wanda ba a kowa ake ma wannan tarban ɗin ba. To mu dai fatan alheri za mu yi masa da kuma cewa Allah ya ganar da shi, domin gaskiya kam muna kukan cewa idan da har mahaifinsa ya rasa ransa, cewa ƙasar Saudiya za mu iya mu shiga wani hali wanda ba shi kenan ba, domin mun ga yadda ya sayi da dama wanda a ƙasar Saudiya wanda ba hakan ake buƙata da wannan
ƙasar. Maimuna Abdullahi, a matsayin ki na 'yan jarida, kin san halin da ko kalubalen da wato 'yan jarida suke fuskanta, musamman a nahiyar Turai ko in ce a Gabas ta Tsakiya. Zan ɗau misali da yaƙin da yake ci gaba da kunno kai, musamman a zirin Gaza. 'Yan jaridu ba za su kirgu ba. Za ki ga wasu da dama ma da sanye da tambarin da yake nuni da cewa 'yan jaridu ne, amma sun rasa rayukansu, wasu a cikin gida aka halaka su. Amma har ila yau kika duba, ƙasashe da yawa sun shiru, ko ita ma kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta ce komai ba, musamman ƙungiyar kare hakkin 'yan jaridun ɗin dai ta nuna Allah wadai, amma ila yau ba ɗau mataki akan wato ainihin halin da waɗannan 'yan jaridu suka tsinci kansu ba. Haka zalika Ukraine, yaƙi dai ba za su kirgu ba waɗanda 'yan jaridu suke rasa rayukansu. Ga Jamal Khashoggi da muka tattauna a kai. Me za ki iya faɗi, Maimuna Abdullahi, a matsayin ki na 'yan jarida game da ƙalubalen da suke fuskanta, musamman a fagen aikinsu, wanda kuma akan gaskiya yawanci ake kashe su, ake hallaka su, Maimuna?
Eh to, a lokacin da aka gudanar da abu ko kuma aka samu an rasa ko ɗan jarida, za ka ga cewa ƙungiyoyi da dama suna fitowa, musamman kamar na kare 'yan jaridu, za su fito su yi Allah wadai, a nuna ɓacin rai game da wannan abin. Daga baya za ka ga cewa abin ya yi shiru. Abu ne wanda gaskiya ba daidai ba ne. Ni da nake kira da dukkanin 'yan jaridun duniya, ya kamata a haɗa kai domin ganin cewa idan irin abu haka ya faru, a san hanyar da za a biyo na ƙwato ma ɗan uwa wanda ya rasa ran shi wato hakki, ko kuma idan akwai diyyan da za a biya, a tsaya a yi tsayin daka na ganin cewa an biya wannan diyya. Domin ina ganin cewa ma ƙungiyoyin da ake kafawa kamar na ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu da sauransu da wasu dai ƙungiyoyin ɗin ba su da amfani. Idan muka zo gaba, ba su da amfani. Za mu duba mu gani kamar ko da a nan ƙasar Kamaru, shi wannan ɗan jaridan da aka kashe mana, Martinez Zogo, shi kanshi har ila yau me ake magana? Ba a wani
magana. Kuma shari'arsa tana ƙarƙashin Reporters Sans Frontières, ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu.
Har ila yau babu wani magana.
An kasa kawo ƙarshen shari'a.
An kasa ɗauka, yawa, to an kasa kawo ƙarshen shari'a akan wannan magana, ko kuma zaka ga cewa ba za a biya wato iyalansa diyya ba. To ka gani, ya kamata gaskiya a haɗa kai na ganin cewa me ya kamata a yi. Ƙungiyoyin ɗin da ake kafa, ni ban san menene ma'anansu ba, domin zaka ga a wani lokaci za su nuna ɓacin rai, za su fito su yi Allah wadai, ba shi ake buƙata ba. Ya kamata idan aka fara abu har ƙarshe, a kawo ƙarshen wannan abin. Ba a yin wannan abu. To ka gani, gaskiya abu ne da yake ɓata mana rai, kuma ko da yaushe muna maganan cewa ɗan jarida ba shi da makami. Makamin shi ɗaya ne, biro da kuma takarda, shine kaɗai makamin ɗan jarida. Sai kuma wato inda zai zauna kamar yanzu da kamara da dai sauransu. Amma ɗan jarida kam dole ne kuma akwai wasu abubuwan da waɗanda ba su sani ba zai fito ya bayyana ma duniya halin da ake ciki. Zaka ga a koda yaushe idan ana yaƙi a waje, za a hana 'yan jaridu shiga, za a hana cewa kar a shiga. Idan ko kuma an shiga, za a kashe shi, ko kuma za a salwanta, za a dai kawo mishi illa a wannan wajen. To kaga hakan bai dace ba. Ya kamata gaskiya a bar mu ma muna yin ayyukanmu kamar yadda ya dace ga kowane
Insha Allah. Za mu ci gaba da RFI Hausa. Shafinta ta rawaito martanin Hamas da wasu ƙasashe kan amincewa da daftarin Gaza da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi. Hamas ta ce shirin zaman lafiyar Gaza da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar, wanda kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da shi a yau, ya gaza kare dukkan muradun Falasɗinawa, walau ta fuskar siyasa ko ayyukan jin kai.
Wannan al'amari ana ta suka da yake kisan ba karo na farko ba ne ko ake wannan ƙoƙarin, kuma wannan da ya kudiri na shugaba Donald Trump aka yi zaman Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wannan kudirin nasa na shugaba Trump. Kuma kika duba mutane da dama da suka rasa rayukansu a zirin Gaza, amma kuma tarurruka ba za mu ƙirga ba, kuma ƙasashe ba za su kirgu ba waɗanda suka yi ƙoƙari na shiga tsakani. To wannan al'amari dai hukumomi na Falasɗinawa a halin yanzu suna lale marhaba, sun amince da wannan kudiri. A halin kuma ita ƙungiyar Hamas wato tana Allah wadai da wannan kudiri na shugaba Donald Trump, ta ce ba abin da zai tabuka, ba zai haifar da ɗa mai ido ba, an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Amma shi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu shi ma ya amince da wannan kudiri. Wala Allah wannan karon kina ganin, Maimuna Abdullahi, kayan tasiri, domin ba kasafai ake ganin wato shugaba, ko ce Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu yakan fito ya jinjina wa shugaban Amurka ba yayin da idan ya yi yunkurin kawo ƙarshen yaƙin da yake tsakanin ƙasarsa, ƙasar wato Isra'ila da zirin Gaza. Me za ki cewa akan wannan amincewa da kudirin Donald Trump da kwamitin sulhu ta yi na Majalisar Ɗinkin Duniya?
Wannan dai kamar da kai magana shimfiɗar ka, gaskiya ba karon farko ba ne. A kodayaushe muna samun labari, wato ana tarurruka fiye da a irga wanda aka zauna ganin cewa za a kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda har ila yau an kasa kawo ƙarshen. To kaga kamar yadda ƙungiyar Hamas ita ma ta fito yanzu take nuna cewa ita ba ta yi, kamar yadda shi firaminista ya fito shi yana lale marhabin da wannan.
An ta yi mata alƙawari.
Yawwa, an ta yi mata alƙawari. To ka gani yanzu su ma dole ne su nuna hakan. Domin kar su nuna wato cewa suna su ma lale, ƙungiyar Hamas nuna cewa suna lale marhaban da abin da Donald Trump ya fito kudirin da yake yi. To ka gani shi yanzu Firaminista Benjamin Netanyahu ya nuna cewa shi ya amince da hakan, ko ba hakan nan ba? To su ma ya kamata su ɗan ɗaga kansu, nuna cewa su ma suna da nasu martanin, martaban da cewa za su ki amincewa da wasu abubuwan. To amma dai ni na kira da su ne kar su ɗaga da dama, domin me yasa wannan yaƙi da kowa san cewa zirin Gaza, an san cewa halin da suke ciki, sun fi kowa rasa al'ummarsu, sun fi kowa rasa zaman lafiya da kwanciyar hankali. To ya kamata dai idan da hakan zai faru, farin ciki ne da duniya baki ɗaya, waɗanda a gaskiya suka dinga tausaya, suka dinga kokawa ganin cewa an kawo zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. To kudirin kwama ka san cewa Donald Trump, mun san idan yana wannan waje ya san abin da yake buƙata.
Idan da gaske ne ya amince mana da kiraye-kirayen da aka yi a kwanakin baya, a zaman da aka yi na 81 ne ko a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Mun ga yadda ya fito ya yi maganan cewa halin da ake ciki shi zai iya, idan har da an amince da zirin Gaza ma a matsayin wato ƙasa mai cin gashin kanta, akwai yadda zai buɗe wajen buɗe yawon buɗe ido a wannan zirin Gaza. To ka gani yana da manufarsa, ya san abin da yake buƙata. Idan har akwai za a samu sulhu a wannan wajen, shi ma ya san akwai abin da zai samu. Kaga ko da yaushe nake magana, ba a banza shugabannin nahiyar Turai suke tsayawa a ƙasashenmu ko ta ina su ce za su yi sulhu ba. Idan suka tsaya suka yi, sun san abin da za su samu a wannan wurin. To mu dai fatan mu a koda yaushe, kamar a koda yaushe fatan mu a samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, domin a gaskiya al'umma sun rasa rayukansu. Ba mu fatan a ci gaba da wannan abin, domin ba hakan nan ba za a ci gaba ana samun wato galaba akan wato zirin Gaza da dai fiye da Isra'ila. Fatan mu Allah ya kawo sauƙi, Allah kuma ya kawo ƙarshen wannan yaƙi da yake waɗannan ƙasashen guda biyu.
Amin summa amin, Maimuna Abdullahi. Insha Allah a nan za mu dasa aya duba ga yanayin lokaci. Godiya ta musamman ga waɗanda suka saurare mu, godiya ta musamman a ɗakin watsa shirye-shirye Adamu Sadu injiniya, ƙarƙashin jagorancin babban mai gidan Hausa Bakwai Malam Abdullahi Sadu muka gabatar da wannan shiri, da mai kula da 'yan jaridu Malam Zakari Sadu. Ni Abdulaziz Garba nake ce da ku, ku zauna lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.